Insha Allah za mu ɗora kan abin da muka tsaya na ci gaba da karatunmu na iyaye mata a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Idan za ku yi tunawa, jiya mun tsaya ne akan ladubba na kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata guda biyu da kuma abubuwan da ake so a kula da shi tsakanin ma'aurata don auren ya inganta. Tunda daman dai ita burin mace ta yi aure ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ta samu zuri'a mai albarka, a ci a sha a jira kuma lahira. Allah sa mu ji a sa. Abu na farko, idan an yi aure ana so a yi walima, na yi bayani. Abu na biyu, akwai husnul khuluq ma'al zawjat. Shi miji ya zama mai kyakkyawan hali tare da matansa. Shari'a tana bin miji bashin ya zama yana da hali na ƙwarai, hali mai kyau. Kada ya zama mai hali mara kyau, mai ƙeƙasasshiyar zuciya wanda yake da wahalan sha'ani. Abu na uku, ihtimalul adha. Mutum ya zama yana iya jurewa, yana shanyewa duk wani abin da mace za ta yi masa na cutarwa, ya zama yana jurewa yana kuma shanyewa. Sai abu na gaba akan wannan, manzo Allah ya faɗi mai hikimar da ta sa aka ce namiji ya haƙuri da mace. Idan ana yin wannan bayani, wani lokacin wasu maza sai su rinka kumbura suna nuna damuwarsu cewa ana goyon bayan mata. Ba maganan goyon baya ba ne, abu ne da yake na shari'a. Idan an bi a zauna lafiya, in ba bi ba kuma a sha wahala, a wahal da su kuma a wahala, a wahal da su kuma ba za ka samu abin da kake so ba. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi ingantacce, riwayar Bukhari da Muslim, istausu bin nisa'i khairan. Ana maganar wasiya ta alkhairi ga mata. Kai namiji da kai nake a matsayinka namiji, kuma a wani lokacin a matsayinka na uba, ka kalli yarka ka tuno wannan hadisin, ka kalli matar da take ƙarƙashinka ka tuno wannan hadisin. Yace fa innahunna khuliqna min dhila. Su mata an ce a haƙuri a jure wa rauninsu da matsalolinsu na gida, saboda an halicce su ne da karkataccen ƙashi. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'la. A cikin karkatattun ƙashi na haƙarƙari, wanda ya fi kowanne karkata shine na sama. Damu mun faɗa cewa namiji yana da haƙarƙari 10 a dama, 10 a hagu. Amma da Allah ya halicci Nana Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, sai ya zama ƙashin haƙarƙarinsa na hagun bai kai na dama yawa ba. Kuma har yau in kin haifi ɗa namiji, in aka duba haƙarƙarinsa to za a ga ƙashin yawansa bai kai na ƙashin haƙarƙarinsa na hagun bai kai na dama yawa ba. Ina ɗayan na matarsa ne ko na matansa ne? Kin ga ko duk abin da yake na haƙarƙarinka ne ya ka bi a hankali. In kai wasa ka je ka ɗora masa nauyi, ba sai ka ji ɓas ya karye ba. To kuma shi ƙashin haƙarƙari dama a karkace yake, ba a miƙe yake ba. Idan ka danna shi ka ce sai ka miƙe shi, duk abin da yake a karkace ka danna ka ce sai ka miƙa shi, me ka danna? Za ka yi amfani da ƙarfi, za ka yi amfani da power, sai ka karya shi. To.
To haka mace Annabi ya sifanta lokacin da kace sai ka yi amfani da ƙarfi, sai ka yi amfani da fushi, sai ka yi amfani da power, sai an yi maka abin da kake so 100% a gidanka, to za ka yi ta karya mace. Me karya ta? Sakinta. Shi na Annabi ya ce wa kasruha talaquha, fa idza dhahabta tuqimu kasartahu. In ka ce sai ka miƙar da shi, to za ka karya shi. Idan kuma baka miƙar da shi ba, sai ka bar shi, taraktahu lam yazal a waja, ka bar shi bai gushe ba, yana nan dai a karkace din. Fastausu bin nisa'i khaira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wasiya ce ya gaya wa maza. To kuma shi wannan hadisin zai maka daɗi ƙwarai idan da za ka buga misalinsa akan ‘yarka da ka aurar ka ba wa wani. Za ka iya gaya masa ka ce ai ga abin da Annabi ya ce akan mata. Zai yi daɗi in akan ‘yarka ne. To waccar wanda ka aura ɗin, ai ita ma ‘yar wani ne, ita ma ubanta zai so a lallaɓa ta, a bi ta a hankali kamar yadda kake so a bi da ‘yarka me a hankali. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa, duk wanda yake cin mutuncin mata ko cin zarafinsu, to ya jira idan ya aurar da 'ya'yansa mata ya ji labarin da za a bashi yadda maza za su rinka azabtar da su a gidan aurensu. Dan ita wadda ka auro ɗin dai 'yar wani ne dai, kai ma taka da za ka aurar ita ma 'yar wani ne. Kamata dinu tudan wal jaza'u min jinsil amal, kamar yadda kai dai haka za a yi maka. Ku kyautata wa matanku don waɗanda za su auri 'ya'yanku mata su kyautata musu. Allah ka ba mu ikon kyautata wa iyalanmu. Wajen kyautata musu ya zama mu ma mun ci riba namu 'ya'yan a gidan aure a faranta musu. Ba wani uba da baya sha'awar ya ga ana taimakon 'yarsa, ana kyautata wa 'yarsa, ana lallaba 'yarsa, ana binta a sannu. Kuma dole ne dai hakan dai abin yake. Ita ce ɗaukan ciki, ita ce reno, ita ce tarbiyya, ita ce wahalar gida. Ta dafa da safe bata gaji ba, ta dafa da rana bata gaji ba, ta daɗa tafiya, ta daɗa tafiya, ta shiga kicin bata gaji ba. Kuma namiji ya zo da gajiyarsa kuma ya ƙare akan matar. Ya fa gaji, ya sha aiki, ya gaji, to sai ya zo ya ɗebo gajiyar kuma ya ɗora wa matar, ita duk za ta ɗauka. A hakan duk wahalar da ta yi, shiri take ta samu ta yi wanka, ta saka turare, ta gyara jiki, ta yi kwalliya, ta yi ado, wai don mijinta ya zo ya ganta ya samu biyan buƙata a ganta ya ji daɗi. Yanzu wannan sai an ja maka hadisi ko aya akan ka yi haƙuri da su ka zauna lafiya da su. To duk wanda ya bar shari'ar musulunci to zai yi rayuwa ta maguzanci da iyalinsa. Duk wanda ya bar shari'ar musulunci zai yi rayuwar maguzanci da iyalinsa. Ku sani cewa wato yana cikin kyakkyawan zamantakewar namiji da matarsa shine ya zama yana iya jure dukkan wato wauta da za ta masa. Na'am, tabbas mata suna da wauta irin nasu da ƙarancin tunani irin nasu, juriya an ala taishihinna wa ghadabihinna. A yi haƙuri da irin abubuwan da suke, kuma mace wani lokacin ta fushi, a ta bata rai haka kawai, ka gana ta saka maka fuskan shanu a gida. Me aka yi? Ba amsa. Ka ƙyale ta, ita ta san me yake damunta. A hakan kuma tana cikin fushi da kai sati biyu, sati uku, za ka zo ka neme ta a shimfiɗa kuma ta zo. Ya za ta yi? Tana maka da'a ita, kai me yasa ba za ka mata da'a ba? Ai zaman aure ba zaman zalunci ba ne, ba rayuwar dabbobi ba ne ba, rayuwa ce ta mai hankali da mai hankali. Kusan da wannan yana da muhimmanci matuƙa ƙwarai-ƙwarai da gaske. Bari in gaya muku wani abin da zai baku mamaki. Wata riwaya a ingantacciya da ta zo daga Imam Bukhari da Muslim, a Bukhari kitabun nikah, a Muslim kitabun talaq.
Hadisin Umar, anna nisa annabi sallallahu alaihi wasallam kunna yuraji'nahu wa tahjuruhu ihdahunna ila al-yawmi ila al-layl. A gidan annabi fa, annabi sallallahu alaihi wasallam matansa sai wani abu ya faru, ya ce a yi kaza, su ma su ce kaza za a yi, ko wata ta ce kaza za a yi. Ku duba hali irin na mace fa, ba manyan mata irin matan annabi, waye kai su tsoron Allah? Amma wallahi saboda ɗabi'a na mace da Allah ya yi ta, wai a gidan annabi kamar da Bukhari da Muslim fa suka rawaito, sai fa mace ta ƙaurace wa annabi fa yini guda bata kula shi ba, kwana guda. Yanzu wannan inda ba dan an ce a yi haƙuri ba, in za a yi hukuncin shari'a a kansu a ce mutum ya ƙaurace wa annabi kwana ɗaya kwana biyu, ai magana tana da nauyi, babbar magana ce. Annabi Muhammadu gaba ɗaya fa. To amma me yasa aka yi wannan a gidan annabi? Don ya zama darasi. Idan matsayi ne ba kai annabi ba, idan daraja ne ba kai annabi ba, in ɗaukaka ne a wajen Allah ba kai annabi ba, ba wani namiji mai tsada a duniya da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko akwai shi? To yau ku duba ɗabi'a irin ta mace, sai ta ƙaurace masa tana fushi kwana ɗaya kwana biyu, wanda ake neman sa da tsada. To ba mamaki kai ma kana ganin kai wani ne isasshe, maɗaukaki, mai daraja, mai hali, mai wadata, abun son kowa, kin wanda ya rasa, abun warwason mata, kaga kuma matarka wani lokacin tana maka ba daidai ba, ta bunka maka fushi sati biyu sati uku. In saki ne kake ganin saboda matsayinka za ka yi saki, za ka yi ta auro su ne kana sake su. Ƙwaƙwalwar ce haka, ɗabi'ar ce haka, tunda tana da abin da ake neman ta da shi sai a yi haƙuri, ko ba ka bane ba? Ko rago fa ka ɗaure, ko tunkiya ka ɗaure, ko bijimi ka ɗaure, ai yana da amfani ne a wajenka, ba kana haƙuri da shi ba? To yaya wani zai zo ya ce shi bai zai haƙuri ba? Na yadda akwai ɗabi'ar da ba za a iya haƙuri ba, dole a rabu. Amma lallai namijin da yake da yawan fushi, komi sai ya yi magana, mai yawan ƙorafi, mai yawan balahira da bala'i, zai ta aure saki ne. Kuma su dai matan nan waɗannan ɗin dai su ɗin ne a ko'ina suke. Shi yasa ilimi yana taimakawa ƙwarai mutum ya zama mai ilimin ɗabi'ar mace, to shine yake morewa aure. Ita ba mace iliminta na addini bai zai hana ta maka abin da ba daidai ba. Darajarta da ɗaukakarta ita ba zai hana wata ranta yanka maka wani abu na baƙin ciki da kuka ba. Duk wani girmanta, duk wani matsayinta, ko ta tara maka 'ya'ya nawa ne, wallahi wata rana in ta yanka maka wani abun, sai dai ka shiga ɗaki ka ce a baka hankici da toilet paper kai ta goge hawaye. Ka da ku ba da tsumagiya ba, ba da itace ba. Allah ya ce inna kai da kunna azim, kaidin ku mai girma ne. Ƙur'ani fa da kanshi ya faɗa, makircin mata babba ne. Kuma ita mace du matsayinka wallahi bai gagara ba, bai gagara ba kaga tana maka wani abun da ba daidai ba. Kai ne kake ganin kana da wannan matsayin, ita in abun ya zo idan ta rufewa yake, ba ta ganin wannan matsayin naka, sai ta yi wannan ɗabi'a ta mata. To haka za a yi zauna ba a haƙuri, a yi ta kashe aure, a yi ta faɗa. To idan baka yi haƙuri da taka matar ba, to kai baka so a yi haƙuri da 'yarka in ka aurar da ita? Da mun gane wannan, da mun samu sauƙi. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala Ya sa su matan su gane cewa suna da wani rauni. Idan aka ce sun yi laifi, su rinka karɓar laifinsu. Tun daga tarihi an kawo muku matan annabi ma sun yi kaza, sun yi kaza, ai kun ji za ku ji ba daɗi. To amma ya annabi ya su ya haƙura. Umar ya ba da labari, ke karki manta, saboda ɗabi'a da hali irin na mace da aka ce namiji ya jurewa damuwar mace da ɓacin ran mace. Manzo Allah ta kai ga fa sai da ya taɓa ƙauracewa matansa dukkansu gaba ɗaya, mata 13 ko 9 a lokaci guda, sai da ya wata guda ya ƙaurace musu, wata cir. Yanzu inda ya biye zuciya, ai duk sallaman su zai, har sai da Allah ya ja musu kunne. Hasarar buhu in tallaqat kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, ko yubaddilahu azwajan khairan min kunna, muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Allah ya ce in ba a daina abin da ake masa ba, ya canja ku, a canja ku gaba ɗaya, a nemo waɗanda suka fi ku masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, a haɗa masa da 'yan mata da zawarawa. Daga nan ne fa suka ce to a yi haƙuri, sun yi laifi, dukkan matan ya ƙaurace musu wata guda. Amma bai yi sakin ba. Da ya zo zai dawo ranar 29, kwana 29 fa, da ya zo zai dawo, wanda ta fara gaya masa magana zai dawo ita ce Aisha, kuma ita ce number 1 ɗinsa. Dan an tambayi annabi wa ka fi so a duniya, ya ce Aisha. To number 1 ɗin hadisin Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari. Kaga dai mata number 1 kenan, sai haƙuri. Ya tattaro zai dawo, sai ta ce ya Rasulullahi, ai watan bai gama cika ba. Mata kenan. Ta ce ai watan bai gama cika ba. Ya ce kamar yaya? Ta ce yau ai 29, ai saura kwana ɗaya. Wallahi in namiji bai gane halin mace ba, zai sha wahala da ita. Sai annabi ya ce Aisha, shi wata a musulunci haka ne, sai dai mata gwari-gwari. Ya ce kin ga wannan 10 1, 10 2, sai kuma 9. 10 1, 10 2, sai nawa? Sai 9. Kenan wata kwana nawa? 29 ne. Sannan Aisha ta ce bismillah. Annabi yau ya ƙaurace muku wata guda, ya zo zai dawo mai kwan a yi buɗa, a yi dafe-dafe, a yi murna, a yi abin nan, amma ce masa ake ka ƙarasa kwana ɗayanka a waje tukunna. To wannan shine dalilin da ya sa muka ce maza dole su zama masu haƙuri da kai zuciya nesa akan lamarin mata. Kuma haka abin yake, sai an kai zuciya nesa ƙwarai da gaske. Sai abu na huɗu da yake taimakawa shi ma ƙwarai wajen samar da kyakkyawan ainihin wato zamantakewa a tsakanin ma'aurata guda biyu, almuda'aba, wasa da juna. Wasa da juna. Ko tsohuwa ce ke shekara 70 80 da ɗan tsohon ki mijinki, ku tura ƙofa ku je ku yi ta wasan ku da junanku, ku yi hiranku, ku tafa, ba wani damuwa a kai. Ƙwarai kuwa, nawa ne rayuwar take duka duka gaba ɗaya, gobe kya neme shi ki rasa. To daga cikin abin da yake daɗa zanƙon soyayya da daɗewar aure, a rinka samun wasa tsakanin miji da mata, wasa na ƙauna, ɗan zolaya, ɗan wani abu haka da zai ɗan sa nishaɗi a juna. Zai fita wata ranki ce, a dube kaɗan da ɓurɓurnawa, dube kaɗan da watakila mijin naki gajere ne, ki ce ga gajarta ga daɗi da albarka kamar magi. Iyi, haka ake yi. Kin ga ɗan wasa ne ya juyo ya dariya, ya yi kwalliya zai fita, ki raka shi. Ka Allahu akbar, Allah maka albarka.
Duk macen da ta same ka a matsayin miji ta rabauta, ta more, ta ji daɗi. Na gode wa Allah. Sai ki kafa goshi a ƙasa, sai ki ce Allahu akbar, alhamdulillah, kina sujudu shukuri. Wannan yana kore hawan jini, ko ba haka bane? To me zafi in gida ya zama ba daɗin zama, ina za ka je? Waje zafi sai da rumfa, in ka fita zafi, gida ma ka bari ya maka zafi? Faɗan da ya fi ƙarfinka ba sai ka mai da shi wasa ba. Sai ya fita zai tafi, ce tsaya tsaya tsaya, ki zo da gudu, ɗan tsaya da Allah, iya haƙuri, iya haƙuri, iya haƙuri, iya haƙuri, ya aka yi sauri nake? Sai ki ɗan zaro turarenki, ki ce manta ne ban fesa maka turare ba, fes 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 fes, ki feshe shi, ki ce je ka. Ya yi kwana zai tafi yana dariya, sai ki ce zo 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 ka ci. To na baka amanar kanka a hannunka, wannan turaren nawa ne, kar wata ta ji ƙanshinsa. Kaga daga aljihuna na fito maka da shi. Zai yi dariya, ya yi dariya, wallahi idan ya gama ofis ɗinsa sauri yake ya dawo wajenki. Mu maza da ke ganin mu raunin mu ya isa akan mata, kawai dai dauriya ce ba ma faɗa, amma in mutum ana kyautata masa a gida da wurwuri yake dawowa. Ɗan tsiranki na bakin titi ba fashi, eh yana gani wallahi idan da zaman lafiya duk abin da namiji ya gani na sha'awa wallahi sai ya siyo ya kawo, musamman in dai da aljihun da nauyi, kuma Allah ya sa mai kyauta ne, ba zumbulu ba ne. Haka ake yi. Duk abin da za ku jawo wasanni da mazajenku ba laifi. Wata ran ya zo zai ci abinci, ki ce a yau ba za ka ɓata hannunka ba. Ya aka ki ce haka na ga dama, hannunka yau ba zai ɓaci ba. To ya za a yi? Ki ce ki shingida kawai, kwantar da kanka, zan ta maka ƙoto, ki ta tukuikuyo loma kina afka masa. Wallahi duk wannan wasu sirrika ne na riƙe miji. Na gaya miki wannan namijin da kike gani, in kina masa wannan mantawa zai yi ma wai akwai wata mace daman a duniya bayan ke. Komin yawan ku ai zuwa yake shi namiji inda aka fi kyautata masa ainihin yake karkata. Musamman Allah ya taimake ki, kishiyarki mai shegen zafi ne da fada da hancini, ta je tance ta masa bala'i, ke kuma in ya zo ki shimfiɗa masa duniya da rarrashi, ke za ki riƙe gidan. Ki ga miji yana miki waya, kin zo zai dawo yana cewa yaushe za ki karɓi girki ne, ba sai kin tambaya ba, an ɗau hankalinsa ne yana jiran yaushe zai ha wallahi. Amma in bala'i ake masa a gidan fa, cewa zai yana tsoron ma Allah ya sa ke ne zaki girki saboda gashin da zaki masa. Ku yi haƙuri ku karɓi shawarata, don an gwada an ci nasara, an ci riba. Tun da na fara maganan nan na ga wata ta turɓuna fuska ranta a bace, ina ganin gaskiya ita dai mai gidan nata al'amarin ba zai yiwu a wajensa ba. Dan wata ta gaya mun ta ce haba malam baban Mero ko sai dai haƙuri ai. Ta ce tun da na aure shi ban taɓa ga yayi dariya ba a gidan nan. Ta ce wallahi wallahi malam na maka rantsuwa da Allah baka bi na bashi rantsuwa. Lokacin da take faɗa min ta ce ga kishiyoyi na, ta ce inda wadda ta taɓa ganin mai gidanmu ya zo ya yi wasa da dariya a gidan nan, yau muna da yara har da 'yan mata, ta faɗa. Duk suka ce bai taɓa yi ba, baya yi. In kin ji yana shewa da dariya, abokanansa ne suka bugo masa waya aka ba shi dariya. Akwai namijin da kuma shi baya ganewa. Akwai matar da ta ce da ta zo tana irin wannan abubuwan da aka faɗa, sai ce ke ni ba na son karuwanci. Subhanallah, ya lalata zancen. Wai shi ya za a zo ana masa karuwanci a gida? Ba wayewa. Allah ya sa kin je kin ɗauko wani dinkim a cikin leda bag. Ba fahimta. Yanzu kin ga aiki ya same ki, ki wayar da kansa tukunna. Karuwanci a gidan sunna kuma? Ta Me dalili na? Nana Aisha take cewa wa kana yuda'ibu nisa'ahu, annabin rahama yana yin wasa da matansa. Sai ai haƙuri, duk ƙasawarka, duk ke ƙasar zuciyarka, in ka shigo gida ya kamata ka yayyafa wa mummunan halinka ruwa. Don kuma shugaban namu na gaba ɗaya yana yin wasa da matan shi, in ji na Aisha. Shi yasa ya ce wa Jabir, halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk, ina ma da yarinya ce kana mata wasa, ita ma tana maka wasa. Ashe annabi ya halatta namiji yayi wa matarsa wasa, ita ma matar ta yi wa mijinta wasa. Me yasa yau ma'aurata ba sa wasa a tsakaninsu? Kullum fada, mai gida ya dawo a turbine, rai a ɓace, ke fushi, shi fushi. Yanzu lokacin chatin ɗin nan da ta kawo mai abinci sai ta juya baya tana haka, tana danne dannen waya, shi ma yana cin abincinsa yana da, sai a yi awa guda ba wanda ya kula kowa. Wannan wani irin rayuwa ne, zaman kurame? Wani irin rayuwa ne?
Ka nemi Oscar nan ka kai yanzu ma zai siyo mana man allura ka siya.
Wallahi shiriya tana cikin sunnar annabi, kuma daɗin rayuwa tana cikin koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka maza ku daina takura kanku, kuna matse kanku a gida, kuna hana kanku hutawa. Gidanka gidan hutunka, gidanka gidan shakatawarka. Wallahi a hadisi ya zo har guje-guje annabi yake da Aisha, guje-guje. Ki duba nauyin annabi da darajarsa, duba matsayin Aisha, su tsera fa da gudu. Ba shi yasa ake son gida mai faɗi ba, ba ɗan kumbul matsatse ba, gida mai faɗi, saboda in ta kama za a yi rige-rige sai a je a yi. Ke kuma ban da ƙari mana. Shi ma ai wannan yana cikin yalwan ni'ima. Allah ya sa kana da wadataccen gida, ka samu wurin wasa da wurin shaƙatawa da iyalinka. Wai duk abin da za ka ɗauke wa wannan halittar damuwa, matar da ka zo ka ajiye ta shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, shekara 20, kullum tana zaune a gida. Kai baka da wani abin da za ka nemo ɗauke mata kewa? Idan aiki kake tafe, ka tafi aiki, ta zauna ta gama abin da a wannan zaman ka fa take yi. Ka bar ta cikin kadaici, kuma ka dawo mata cikin baƙin ciki. Wallahi in ba mu gyara wannan ba za mu daɗe muna wahala. Abin a zahiri yake, abin a fili yake, ba a ɓoye yake ba. Ni ina gaya muku wannan a matsayin ku na mata, so muke mu samar da gyara nan da shekaru masu zuwa. Baƙin cikin gida na aure mu fara rage shi. Koya wa 'yarki budurwa, nuna mata ya ake, koya mata ladabi da biyayya. Tuntuɓe ta ɗan saurayinta da yake zuwa suna hira, kina kiransa kuna gaisawa kuwa? In rai rashin lafiya kina ɗan gaishe shi kuwa? Yaya in ta zama ba ta tuhuni mama kuma ce ke ba haka ake yi ba, ɗauki waya maza maza, ba kiredit ga kiredit, kira shi, sa a katinki, kira shi ki gaishe shi. Wannan kafin a zo zai ji daɗi, murna zai yana ce abokanai na, abokanansa kai, zai rinka ce ai ita ta kira ni, ai ita ce ta kira ni, yana murna zai ji daɗi. Amma a turɓune ke ma dinkim kamar an cure fura, an kasa gane fuskarki. Ai kin san fura in aka cura ta sai ka kasa gane ina ne bakin ina ne hancin. To kuma din haka kuke, akwai wanda suke kamar fura. Ku yi haƙuri, ku kyautata wa mazajenku, ku sauƙaƙa wa kanku. Kuma yaran zamanin nan 'yan mata, na rantse muku da Allah ɗaya, makarantar bokon ta ba za ta koya mata wannan ba. Turancinta da jami'arta da universitinta da kwalejinta bai zai fata gane wannan ba. Dole fa sai uwa kin zaunar da yarki fa kin mata karatun ta nutsu, koya mata tsafta, dan kar ta zo kazantar da take miki a gidanki ta je in an aurar da ita ta ci gaba, ta je ta kashe aurenta da kazanta ba ta sani ba. Koya mata ladabi da gaida mutane. Tunda kika ga ba ta gaida yayyanta a gida, to ba mamaki ko ta auri mijin ma ba za ta gaishe shi ba. Koya mata haƙuri.
Ki ce mata kin ga babankin nan, kin ga dai babanki ne ko? To ni ma haƙuri nake da shi. Ke ma ki je ki haƙuri da naki mijin. Wancan rufa mana asiri, ki je ki auren ki, Allah sa a gama lafiya, ni ma ki banni nan ɗan shakata da nawa mijin. Amma ba kwa koya wa 'ya'yanku mata wannan. Kun bar su malaman su ƙawayensu, kun bar su duniya ita ce mai sarrafa su. Shi sa mutum zai zo ya auri yarinya kyakkyawiya lafiyayya, son kowa kin wanda ya rasa, amma tana shiga gida ba mu'amala. Zai ji ya tsane ta, ta ta masa hauka da rashin hankali saboda ba tarbiya, ba a samu siyasar zamantakewa ba. Hajiya, fuskar ki ba ita za ta riƙe ki ba a gidanki. Wata halittan ki ta ya mace ba shine zai riƙe ki ba, in dai namijin wannan zamanin ne. Ana mallakar miji da zuciyar miji idan an iya mu'amala, to sai a riƙe shi, sai a daɗe ana cin moriyarsa. Ki gane wannan ki huta. To amma dangane da wasa da aka ce a tsakanin ma'aurata, to kar kuma a wuce gona da iri, a bi a hankali. Kuma gaskiya banda wasan duka. A'a yau ai gaskiya ne. Yawwa, kin san yanzu wani in ya zo wasa an ce a yi wasa, ya je nemo tsumagiya ya ta zabga miki. Sai ya ga kin fara kuka ya ce yi haƙuri da wasa nake yi. To banda wasan duka. Yawwa, kuma banda wasan a ɗaga mutum a je a buga shi a wani guri, don kin ga ƙashinki da nasa ba iri ɗaya ba ne. Yawwa, ke ma kuma kar a wuce gona da iri. Wasan kuma ya zo ya zama an shigar da rashin hankali. Ya ɗan yi wankansa da ɗan shaddarsa, ki je ki ɗebo masa manja ki yaɓa masa, ki ce a da wasa nake yi. A'a, wallahi zai zabge ki da mari, ba ruwana. A bi a hankali. Ko kuma ya ɗan ajiye kuɗinsa, yana ɗan tattalin abubuwansa, yana ajiye kuɗinsa, ya zo ya nema ya rasa, ya ta nema ya ta nema, sai kuma daga baya ki zo ki ce a na ɗauki 17,000 amma dai da wasa nake yi, amma na kashe. A'a, duk wasan da za ku yi banda wasan ɗaukan kuɗi. Namijin wannan zamanin lamarin kuɗi fa suna da wahalar sha'ani, ni gaskiya nake gaya miki. Sannan kuma malamai suka ce wato Allah yanbasitu fi da'abati ila an tasquta haibatuhu bil kulliyati inda al mar'a. Kada namiji shi ma wasan da zai rinka yi ya wuce gona da iri, wasan yayi yawa ta yadda zai taba mutuncinsa a wajen matar, ya zama kuma ta rena shi. Ka zo a gaban 'ya'yanka kana mata umarni tana kin bi saboda wasan yayi yawa. Kin san akwai wadda ita kuma ga ta dai kamar doluwa ne ko wawuya ne ko mai bata ganewa. In ana mata wasan kuma sai ta ɗauka kuma kima ka ce ta zuba. To kada namiji ya wasa da mace ta yanda kimarsa za ta zuba. Ke ma kada ki ta wasa da miji ta yanda darajar ki da kimar ki za ta zuba. Kina yi kina tsare mutunci, kina yi kina tsare lafazi, kina yi kina tsare karamar ki da darajar ki. Don haka ya kamata a bi tariqul iktisad, a yi tsaka-tsaki daidai wa daida. Kamar yadda aka rawaito daga Umar ibn Khattab, wata rana ya aibanta wani daga cikin ma'aikatansa na ƙarƙashinsa. Sai mana Umar ne yake faɗa wa wani, yake masa faɗa, yake masa holo. Me yasa kake kaza, me yasa kake kaza, baka kyauta ba. Sai matar Umar sai ta yi masa magana, fa kallamatu mar'atu Umar fihi. Matar Umar din ta masa magana, ta ce da shi, ya amiral mu'minina, me yasa kake fushi da wannan ma'aikacin na kake ta masa faɗa? Sai ya ce, ke kuma ya ke makiyar Allah, ina ruwanki da shi? To sai ce, ke ba baki wuce wani abun wasa ba, inna ma anti lu'batun yul'abu biki thumma tutrakina. Baki wuce wani abun wasa da za a zo a yi wasa da ke ba, a hullar da ke, a jefar da ke, a rabu da ke. Me yasa malamai suka kawo wannan? Suna magana ne akan hali irin na mace. Wani lokacin tana iya shiga, in ana mata wasan sai ta shiga wani abu da bai shafe ta ba, Abin da ya shafi mulki sai ta sa maka baki a ciki, ko abin da ya shafi iyayenka sai ta sa ma baki a ciki, ta shigo da reni. Kawai abin da ake so, kar a bari reni ya shiga. Abu na biyar da yake taimakawa wajen kyauta zamantakewa tsakanin ma'aurata, al-i'tidalu fil ghairati, dan daidaito da tsaka-tsaki wajen kishi. Yau kuma abun naku za a yi. In za ki kishi ki, amma da Allah daidai ruwa daidai gari, ko daidai ruwa daidai tsaki. Kada kishin ya zama na rashin hankali. Duk macen da take da kishi oba akwai damuwa. Duk sanyin ruwa idan aka sa shi akan wuta aka bunka masa gaushi yayi yawa, gaushin nan sai ya ƙone tukunyan nan, ya ƙone ruwan, sai kiga tukunyar tana hayaƙi ta fara baki, ina ruwan ciki ya ƙone. To haka kishi yake ƙone zaman aure. Ku mata, ku mata, Allah ya halicce ku, a jininku akwai kishi a jininku, kuma ba wanda ya isa ya hana ku. To amma ku bi a hankali. Kar ki kishin da zai kashe ki ko ya kashe miki aure. Kuma kar ki zama mara kishi din, ki zama komai ana yi baki da kishi. A ba soyayya kenan in dai ba a kishi a gidan aure. Sannan shi ma namiji kada kishinsa ya wuce gona da iri, har kishin ya zo ya jawo tuhuma, yana tuhuman matarsa, saboda shi mai kishi ne. Wani fa waya ya ji matarsa tana ya ji muryar namiji, sa handsfree, ha sa handsfree, waye? Ta ce ƙanina ne. To ni ba na son yawan waya da maza a gidan nan, ni ba zan yadda ba. Kin ga wannan yayi yawa. Wata mata ta ce, malam, ina son mijina, amma abin da zai raba ni da shi zazzafan kishinsa ya yi yawa. Me ya faru? Ta ce wai idan ƙwallon lantarki ya lalace a gida ko soket ya lalace a gida, wai idan mai gyara zai zo sai ce wai in tattara in fita in bar gidan gaba ɗaya sai na je gidanmu na yini guda akan ƙwallon lantarki da za a gyara. Ta ce mai gida in shiga ɗaki in rufe mana. Ta ce ya ce shi bai yadda ba. Bari in gaya miki kishin maza yau. Kin san wata kyamara CCTV ko? Akwai wata kyamara ana ce mata CCTV. Ya isa yan hizba ne, yan ƙanana suke ɗan motsa jiki. Kin san ba sa azumi, tunda ba sa azumi da ƙarfin su ai dole su ta jayayya. Mu yanzu da muke a gigice, yaushe ma za ka iya taɓa wani abu? Kin ga wannan wayar ko? Kun ganta? To idan mutum ya ga dama duk duniya duk inda ya je akwai abin da zai jona, duk abin da ake a gidansa yana ji yana gani. Wallahi zuwa za a yi sai ya tura ki gidan suna baki sani ba, ya zo da ma'aikaci a shiga ɗakin ki, a shiga falon ki, a shiga ƙofar gida, a shiga bayan gida, a shiga ko'ina, a jajjona masa wannan kyamara. Kuma kyamara ba a iya ganin ta. Wallahi da kyamara a ɗakin kina duk abin da kike yi wallahi baki sani ba. Ta ce malam, na yadda ya sa ido da tsaro akan gidansa. Ta ce amma gaskiya ba zan yadda ya zo ya sa min kyamara a ɗakina na kwanciya da falona ba. Ta ce malam, wulaƙancin da yake min ya isa. Sai uwata ta zo gida muna hira namu na dangi na yan uwa na sirri tsakanin uwa da ya, ashe mutumin nan ya danna kyamarar nan, ya danna a wayarsa, duk abin da muke faɗa yana ji. Ta ce in riga zan cire yana gani, na yadda mijina ne, amma in wayar ta faɗa hannun wani fa. Ta ce wannan wani irin sa ido ne? Ta ce ya sa a hanyar ƙofar gida, tunda fita ne baya so na yi, ya sa a katangar ƙofar gida. Amma duk ƙawata idan ta zo muka zauna muna zancen sirri, Ashe da kyamara a kanmu. Kawai mutumi sai dai in ji ya zo yana ta man labari, ai ranar ma mahaifiyarki da ta zo na ji ma kuna cewa kaza. Ta ce wallahi ba zan yarda da wannan ba. Na ce haɗa da shi. Na ce wane, kada ka kashe aurenka saboda zazzafan kishinka. Mace ba baiwa ba ce, dole ita ma tana da wani sirri nata. Yanzu uwarta ta zo gaishe ta, sa zauna a falo su yi zancen hira. A'a matsalar ubansu, a'a matsalar wata ƙanwarsu da ta ƙi zaman aure, a'a larura da talaucin rayuwa da matsi, a'a uwar tana buƙatar wani abu na taimako na sirri, a'a za a yi auren wance to yanzu ya za a yi, a'a ita uwar tana yi wa 'yar fada akan wani abu, a'a akwai wani abun da yake damunta kana mata ba daidai ba, tana gaya wa uwarta tana neman shawara. Yanzu saboda Allah, dan Allah ya maka wadata, sai ka zo ka rattaba wannan kyamara ta CCTV a cikin falon matarka da ɗakin kwanciyarta, duk abin da take kana ji. Ai malam mata ne yanzu sai da sa ido. Na ce mazan fa, kai yanzu aka makala maka kyamara a ƙeyarka tana bin ka duk inda ake tana gani, auren naku ina za shi? Matan nan ta turbuɗe ta ce wallahi malam ka gaya masa ko ya cire kyamarar nan ko in fitan bar gidan nan. Na ce ke kuma ki bi a hankali mana, ana dan lallaba abubuwa kina ta masifa. To me yaji ce matar mai faɗa. Allah da ya taimake mu na ɗan jajjawo hankalinsa, na ce don Allah ka cire mata, amma hanyar ƙofar gida tun da fita za ta yi, to ai za a zo gida a zo a yi ta abubuwa baka sani ba. Na ce a to Allah ya ce dole duk wacce ta shigo gida sai ka san me aka faɗa? Ai Allah bai faɗa ba, ita ba ta da sirri. Na ce kuma yanzu wannan illar, kai musulmi ne, in ka zo ka sa mata wannan CCTV kyamara a falonta ko a ɗakinta, to sai ƙawarta abokiyarta sai ta zo sai ta cire hijabi ta jefar, tunda ta zo gidan 'yar uwarta ko yatta ko uwarta ma ta zo ta cire mayafinta ta miƙe kafa, ko ma za ta ɗan yi bacci ta huta, ashe bata sani ba hangalau kyamara tana ɗaukanta. To kai yanzu wannan ganin wannan matar da za ka yi, kai kuma waye Allah ne halatta ma? Kuma yanzu dan Allah daidai ne mutum ya sa wannan kyamara a cikin banɗaki? Banɗaki ba mutum ya je ya tsirara bai sani ba a ana ɗaukan hotonsa? Ai ba daidai ba ne. Ai zai iya yiwuwa munafurcin mata su shiga banɗaki a je a ƙulla wani abu. A a a a a a akwai abin da ka bar wa Allah kawai. Tunda dai ka yadda ka wadata ka kawo ta gida, ai akwai amana. To wannan zazzafan kishi da rashin wayewa na wasu maza yakan sa su takura wa kansu, su takura wa iyalinsu, suna ta fushi. Yanzu sai mutum ya danna a wayarsa sai ya ce kaga matata, kaga ta fito daga kicin ko? Kaga ta je ta auno shinkafa mai kwano biyu ta ɗauki kwano huɗu ko? Kaga ta ɗauki manja, kaga ta ba wa yar aiki, kaga an kulla an fita, ka gani, ka gani, duk kyamara tana ɗaukan ki. Ina gaya miki wannan ke hajiya mata birni, duk wacce aka kwankwatsa mata gida mai tsada an zo ana miki murna madalla madalla, to da kyamara a ciki, da kyamara. Dan maginsa da zaki ɗauka bai sani ba yana kallo. Yar ƙawarki da za ta zo tana zuga ki akan aurenki ko akan kaza, kun tsaya a bakin ƙofa yara kar aji, kuna soran ƙofar gida kuna hira, ashe kyamara kan tana kan idonki. Kai, in namiji ya so tona wa matarsa asiri ba daɗi. Wani da ya tashi yanka wa matarsa tsiya, kin san me yayi? Abin rikodin, na'ura da take rikodin, da ya wanka zai fita aiki, ita ya danna, ya sa mata batura masu kyau, kawai ya danna ya ajiye. Duk abin da ake yi a gidan nan da wayoyinta, inda take yawan zama a nan ya ajiye, ba ta sani ba. Abu kan yana bayan kujera, ashe yana ta naɗa. Aka ci rashin sa'a. Wata rana wata ƙawarta ta zo aka yi rubdugu akan uwar miji. Wance shegiyar uwa kenan, kimin addu'a Allah ya sa ne maganinta, ashe ana ɗauka ba ta sani ba. Ita kuma ƙawar, kika ƙyale ta, ai tsofaffin zamanin nan in ba casa ta kike ba, ba za ta shafa miki lafiya ba. To yanzu ya za a yi? Kin san me za a yi? Akwai malam wani a unguwa kaza, dubunki 40 ta ishe ki.
Ta ce 40, yau ni ko 100 ma zan bayar, ai sai in bayar in dai za a min maganin tsohuwan nan. Yau ta ce yau ko kashe ta za a yi sai a kashe ta. Ta ce a'a, banda kisa dai, a dan illata ta dai. Wannan gulmace-gulmace ne naku na mata da ƙawayenku suke zuwa ku saki jiki ku ta gulma. Tunda baki ji tsoron Allah ba, sai Allah ya toni asirinki ta wani wuri da baki sani ba. Yana zuwa ya ɗauko rediyonsa ta rikodin ɗinsa ya kashe, ya yi wa rediyo godiya, ta tara masa abubuwa. Zai fita ofis wata rana ya tafi, ya je kurin ya kunna, ya rufe ofis ɗinsa ya kunna, ya ji bala'in da ake masa a gida, ya ce wai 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 wai. Ya zo ya kama fada yana kaza, aka ce aka rantse da sunan Allah duka da ƙur'ani duka, ta ce ba ta yi ba. Ya ce to jama'a saurara, sai ya ɗauko mata rediyo ya me ya danna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yanzu al'amarin nan namu ya kai haka, sa ido har rikodin ɗina ake, to ka sallame ni, ni ba zan iya wannan zaman tuhuma ba, ni wallahi na gaji, Allah ya sani, ita ma ka wannan da ta zo ai ni da wasa nake mata, dan ka ji na faɗi kaza kaza. A a a a a a a. Me yasa na gaya miki wannan? Ki daina barin ƙawaye suna zuwa kuna maganganu na cin mutuncin masu gidajenku ko cin mutuncin uwar miji. In kin tsira ta nan gurin fa, ta can baki tsira ba. Ki daina bari wata kina cikin ni'imarki kina zaman gidanki ta zo ta kashe miki aure rana ɗaya. Ki daina. Duk wacce ta kawo miki tayin wani abu, in na alheri ne bismillah, in ba na alheri ba ne ki ce na gode, kuma ki taka mata birki. Da ta kira ki za ta zo ki ce wallahi iya haƙuri, ina da ɗan tafiya, ina da ɗan uzuri, ayyuka sun mun yawa, ko kuma mai gidana yana nan, shikenan kin sallame ta. Ku gyara. Duniya cikin tonan asiri ake. Kuma kin ga zagin uwar miji ɗin nan, duk mijin da ya fahimci kina zama a gefe kina zagan masa uwa, aurenki ya mutu. Duk soyayyar da zaki nuna masa na munafurci a zahiri, kin san mace a zahiri a nuna a lailaye ka, a shafa maka mai kamar ana riƙe da kwai, ana lallaba ka, ana kaza, amma in labarin uwarka ya zo kamar a dafa kaya a bata ta ci. Wannan wace irin soyayya ne? Kina son sa ba kya son uwarsa. Ko uwarsa ma tana da hali mara kyau, lallaba ta a rabu lafiya. Me kike wani gaggawa? Yaushe ne ma za ta tafi ta barku? Kun gane wannan karatun? Kun gane wannan sirrin? To yanzu abin da ƙawaye suke yi malama, idan mace tana so ta miki sharri, sai ita kuma ta zo da abin ɗauka in ana so a kashe miki aure, sai a zugo wata da nunar da zimmar masoyiyarki ce, a zo a zurma kiki ta faɗin maganganu, sai kin gama ta tas, ita fa ta zuga ki, sai a je a ɗauki rikodin ɗin, sai a je a kai wa mijinki. Kawai sai dai ki ga takarda, shi wane wane ya sallame ki saki uku, har uku, me ya faru? An kai masa abin da kika faɗa, kuma wata ce ta zo ta zuga ki. Lambarsa kawai za a nema ta WhatsApp, kawai sai a ce ga wani audio mai muhimmanci akan iyalinka ka saurara, muna maka fatan alkhairi, Allah baka ikon gyara gidanka. In ya zo ya ji, aurenki ya mutu. Ke yau saboda masifa da rashin zaman lafiya ta kai ga yanzu wata za ta iya ƙulla ƙawance da ke, ta zama hamimiyarki, masoyiyarki, abokiyar shawararki, amma wallahi maƙiyarki ce. Amma alaƙa ce ta waya, sai ta ta chatin da ke, ashe duk chatin da take yi tana saving, tana haddacewa, sai ta zungure ki akan uwar mijinki, ko ta zungure ki akan abin nan, ko ta yi wani shari ta ce ke yau fa mai gida na yake gaya min ya fa ga mijinki fa da wata fa, ke kina ina? Kin ga duk wacce ta gaya miki wannan, ai zaki ɗauka ƙawarki ce, ki saki jiki ki zazzage shi, ko ki tada hankalinki, Ki ta yi ana ɗaukan hoton, ana ɗaukan hoton, ana ɗaukan hoton, ana ajiyewa, ana ajiyewa. Wata rana kwatsam sai a nemi lambar wayar mai gidanki kawai sai a tura masa, a ce ga chatin inda ake da matarka. Aure ya mutu. Ba a amintuwa da ƙawaye. Ku daina boys da wanda take boys, wai kawa, wai kin cikin ƙoshe, wai kawa, wai ta zo, wai magana sirri, wai kina tura ta voice a WhatsApp. Ai WhatsApp bai zama sirri ba yanzu. Wallahi duk wacce take da baki cake cake tana zuwa tana surutu tana magana yana tafiya, in kika saki magana in ya fita ya fita daga hannunki. Kina yi za a ɗauka, a ɗauka sai a tura wani guri, sai a ko kin goge yana can wancan wurin. Akwai wayar da yanzu a zamani in ka riga ka tura abu ko ka goge a wajen ka to a can bai gogu ba. Muryarki, ki je ki tura muryarki, ko da kin fasa, ko da kaza, ko da kaza, ta yawo. Kina da wani uzuri ko wurin alkali aka je ko wurin ubanki ne, sai ce a zance ya kare, ai wannan muryarki ce. Da haka ku yi taka tsantsan da mutane. Yau fa zamani ya kai iyayena mata, wallahi wata yar uwar ko wata kawar ko ta waya ko ta WhatsApp ne in an ganta wallahi zama ake, ko kashi ake, ka zauna a cikin kashin dimbas, shi ya fi maka alheri. Ina baku wannan shawarwari ne dan ni na san aure yana ta mutuwa, ban san iya adadin kes da ne ta warwarewa da ba da haƙuri da mutuwar aure akan irin wani abubuwan da nake gaya muku ba. Live ne, tabbataccen abu ne, definitely yana faruwa. To muna ta kare muku gidan auren saboda a ɗan lallaba a yi a hankali. Da haka don Allah maza ku yi kishi a hankali, mata kuma ku yi kishi a hankali, ku bi sannu sannu. Duniya sai da sannu sannu. In kishin mace yayi yawa za ta yi ta cin abinci amma ba ta ƙiba. Kishi malama, kishi, kishin mace fa yakan mai da ita mummuna ko kyakkyawa ce. Wallahi malama haka zaki ga da ɗan ni'imarta da waye ta fara turbuna sai ƙashi yake bayyana. Zafin kishi da ɗan haskenta wani dabbare dabbaren baƙi ya fara fito mata. Menene? Baƙin kishi ne. Ki ga mace tana ta bushewa kamar tuwon kusa take ci. Kishi ku daina yi, ki bi sannu, ki daina buɗe wayar mijinki. Ya ku mata masu ɗaukan wayar miji suna dubawa bai sani ba, da ke nake. Duk wacce take son zaman lafiya kar ta ga abin da ba ta so ga mijinta. Daina ɗaukan wayar mijin kina dubawa. In dai namijin wannan zamani ne, ina tabbatar miki wata ran sai kin ga bakin ciki da abin da ba kya so. To shi ko kashi in yana lulluɓe a falo ko a ƙarƙashin kujera a rufe a lulluɓe, sai ka ci tuwonka da ɗumamenka da komai da komai baka san da shi ba, ka gama ka tashi ka tafi ko? Duk mummunan abu ai muninsa yana bayyana ne in an gan shi ko? To me ya kai ki na zuwa ki binciko mummunan abu? Wata kira ni a waya, haba mala, ai wallahi mutumin nan baya tsoron Allah, haba mala, ai wallahi maza ba su amana, malam ni na gaji da maza, in dai maza haka suke to me amfanin auren kaza ka. Nace ke yanzu duk wani abin da ke faɗa ai naki tace wallahi malam duk a wayarsa na gani, malam confirm ina da evidence, ina da hujja, malam na yi screenshot, malam na ɗauki na malam kaza kaza. Nace to wa ya kai ki? Nace ki nutsu, yanzu da ba dan kin je kin buɗe wayar su kin gano ba, yanzu da kin ci dumamen ki, kin ci abincin ki, hankalin ki a kwance, kina cikin kiba. Ya je ta abinsa kina addu'a Allah ya kare ki daga sharrin namiji. To yanzu ga kin gani, za ki iya gyarawa? Kin gagara gyarawa sai da kika kira ni in taimaka miki da shawara. Ashe kin ga satan wayar miji, ɗaukan bayanan wayar miji ba shine zai warware miki matsala ba. Na'am, wani lokacin bayanan suna da amfani saboda kafa hujja, amma duk wacce ta ce wai za ta rinka bibiyar wayar mijinta don ta ga me yake yi, ha, za ki ga abin da zai hana ki bacci. Kuma mijin nakin na fa ko malami ne ko shek ne, eh ƙwarai kuwa, kawai karki duba. Ai wani shek din ya gaya wa matarsa ya ce kin ga hajiya muna zaman lafiya da rufin asiri. Ta ce eh ƙwarai kuwa. Ya ce kin ga yanzu shekarunmu kaza muna da yaya. Ya ce to zaman lafiyanki, kin ga wannan wayar ba ruwanki da ita. Ya ce ni dan adam ne, ni dan adam ne, ba ruwanki da wayata.
Wayata za ki sha'ani da ita, ranar da na mutu za a buɗe password, za ku duba kuɗin banki na. Amma magana ki rinka buɗe min waya ko a kira ni kina amsa waya, ta ce ba na so, kar a mun wannan a gidana. Bincike a waya ba na so. Ya ce ba san ki ne ba na yi ba, ba yadda da ke ne ban yi ba, amma ni ma ina da wasu sirrace-sirrace na da duk duniya Allah kaɗai ya baro kansa ne ina ajiyewa a cikin wayata. Da haka maganan ki ɗauki wayata kullum, wayata tana hannunki, ki shiga can ki shiga can, ya ce ba zan fa yadda ba. Kin yadda? Ta yi shiru. Kin aminta? Ta ce eh. Ya ce to shikenan, haza wassalam, kar ki taɓa mun waya, amma ni kuma zan rinka duba taki lokaci bayan lokaci. Ha, to ai gaskiya ne, ai shine ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'in ai. Wato ba ai adalci ba, a ƙyale kike sakata ki wala ko? To ai shi to an yadda yana fita, ai shi mai gidanki ne, shi fa mai kula da ke ne, shi mai miki tarbiyya ne, shi mai gyara ki ne in kin kauce. Ko wataƙila zai ga kina ɗan abubuwa da ƙawaye ya baki shawara, ya kika gani? Ba laifi a wata ya ɗan duba sau ɗaya sau biyu haka. In ya ga wani suna an rubuta KDK, to ya ɗan duba ya gani. In ya ga wani suna an rubuta Hansa'o, ko ba haka ba ne, ya ɗan bincika ya gani. Ta wata mata ta je tana bincika lambar wayar mijinta, sai ta ga an rubuta Salishi, Salishi. Ta ce Salishi, ni na taɓa jin suna Salishi. Ta ce bari dai in bi layin wayan nan. Tana bi tana kira, sai ta ce hello, sai ta ji yar budurwa tana amsawa. Ita ta ɗauka irin kuskure tafin ero ne, Salihi yake so rubuta, ashe Saliha ne, Saliha ne. Sai ya gyara ya ce Salishi. To maza haka suke, in dai zai saving ɗin sunan mace baya sa sunan mace. An wuce muku, tunanin ya fi ƙarfin ku wallahi. Ba wani namiji da zai zo wai ya haddace wai sunan wata da suke harka wai da sunanta, musamman in ya san ke me abu nan ne. Kuma duk lambar da kika ga an sa A, an sa point U, an sa B, an sa K, irin wannan dige-dige, to ki ji tsoron ki kiyayi wannan lambobin. Yana dubawa, yana dubawa. Ha, wani kuma can da yake sunan ubanta yake sawa, ita ɗin sunanta, sai ya sa lamba, sai ya sa ɗan harafin kawai a ƙarshe. Maryam Ibrahim zai sa sunanta, Maryam Ibrahim misali ne, ki haƙuri in sunanki Maryam Ibrahim ba da ke nake ba, misali ne Maryam Ibrahim. Suna ɗan soyayya da ita, kuma yana jin tsoron mata suka da gane. Idan ya zo sai ya saka Alhaji Ibrahim M. Me zai sa? Alhaji Ibrahim M. Kina duba, oh, Alhaji Ibrahim ne, kin wuce, ya gama da ke. Kullum in ya dawo wayarsa sai ki ga wayar ƙarshe da yadda zai shiga gida Alhaji Ibrahim. Kullum in zai fita, in kin shiga kafin ki kawo mai kayan karyawa, sai ga wayar da ya fara bugawa da safe Alhaji Ibrahim. Wannan wani irin Alhaji Ibrahim ne makale mata. Da kuna mun addu'a sosai da na gaya muku sirrin maza, amma ba zan sake faɗa ba, ya isa haka. Allah ya sa mana albarka. Allah ya sa ku fi ƙarfin mazajenku. Allah ya sa ku fi ƙarfin mazajenku, amma fa akan bin Allah da da'a. Ya rabbana ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yi mana afuwa. Na ga wata tana ta rubutawa, ina yi tana ɗan rubutawa a takarda. Yau wayar mai gidanta za ta sha wahala kenan da daddare. Kar ki taɓa, na ce miki kar ki taɓa wayar miji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.